Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci inda muke ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da ya kai mu a wannan lokaci a cikin shirin kuna majalisin watan Ramadan, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi azumin watan Ramadan. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a kowane majalisi mukan ɗauki wani maudu'i mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mun mai da hankali a kansa a cikin wannan wata mai albarka. Mutum ɗan adam rayuwansa dukkanta cikin lokaci take, sannan kuma idan muka lura wannan lokaci yana tsakanin minti ɗaya ko kuma awa ko kuma rabin minti ko kuma awa ko kuma kwana ko sati ko wata ko shekara. Irin wannan mutum ya bibi wannan abubuwan sai ka ga wani lokaci ya waye gari cewa duniyansa ta zo ƙarshe. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, lokacinmu a watan Ramadan shine maudu'in da za mu tattauna a yau, inda za mu duba mahimmancin lokaci sannan kuma wani hanyoyi kamata a ce mutum ya bi saboda ya ribanci sauran kwanakin da suka rage a cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni a tattauna wannan maudu'i ina tare da Sheikh Shu'aibu Abubakar Idris wanda zai taya ni tattauna wannan maudu'i. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta wannan shiri yana zo mu kai tsaye ne a inda za mu buɗe akwati wayoyin talabijin mu layin kira bayan mun je hutu rabin lokaci. Insha Allah idan muka dawo za mu buɗe layi saboda kira, sai ku tanadi tambayoyin da kuke da su. In muka dawo hutu rabin lokaci insha Allah sai ku kira. Malam, kamar da ka ji, lokaci shine kusan dai za a ce rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne.
Masu iya magana Laraba suke cewa alwaqtu kasayf in lam taqta'uhu yaqta'uk. Idan baka yanke shi ba, baka ci amfanin sa ba, shi zai zo ya ribace ka ko kuma ya yanke ka.
Na'am.
To malam, gashi Ramadan an shiga sati na biyu zan ce ko?
Na'am.
Gashi kuma shi ma yana ƙoƙarin ƙarewa.
Na'am.
Bai da yawa sosai. To malam, ya muhimmancin lokaci yake kafin mu shiga sauran maudu'in namu?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da ikonsa ya ba mu dama kuma ya raya mu zuwa wannan lokaci. Wadda muna magana akan lokaci. To lokaci shine rayuwar mutum.
Na'am.
Da in ka duba gaba ɗaya duk wani abu a cikin lokaci ne, kuma duk ɗan adam yana amfani da lokacinsa.
Yana
Imma mutum ya yi amfani da shi abin da zai amfane shi, ko ya amfani da shi abin da bayi da amfani a gurinsa.
Na'am.
Kuma za a tambaye shi akan wannan lokaci ɗin. To kenan ashe lokaci yana da muhimmanci musamman ga musulmi. Musulmi gaba ɗaya rayuwarsa an tsara masa shi a cikin lokaci yake tafiya.
Na'am.
Wanda saboda muhimmancin lokaci zaka ga Allah ya ware yana rantsuwa da lokaci. Ya ce wal asr, na rantse da lokaci. Wasu sun ce na rantse da sallar la'asar saboda muhimmancinta. Sai ya ce mai bayan ya rantse da lokaci, ce innal insana lafi khusr.
Innal insana lafi khusr.
Lallai dukkan mutum yana cikin asara. Kaga asaran nan yana faruwa a ina ne? A cikin wannan lokaci ɗin.
A cikin wannan lokaci.
Ko ya amfani da lokacin, ko kuma ya sarayar da lokacin, ko kuma ya amfani da shi wani abin da bai da amfani. Shi yasa ce wal asr innal insana lafi khusr. Sai illa, sai waɗanda ba su yi asarar lokacin ba, illa allazina amanu wa amilus salihat. Sai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka nagari a cikin wannan lokaci ɗin da ake buƙata.
Na'am.
Kenan wannan imani da aiki nagari yana da lokacinsa. Kenan kaga lokaci ne ake dubawa. Shi yasa Allah subhanahu wataala wata aya yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin.
Qaddamat lighadin.
Kai ya kira ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, Kuma rai ta kalli me ta tanadar don gobe. Sai ya sanya rayuwar gaba ɗaya lokacin kamar kwana ɗaya.
Mm. Ya salam.
Ce to me ka tanadar don gobe kiyama?
Kenan a nan dole lokacin ka samu abin da za ka gabatar kafin wannan lokaci ya kai.
Wannan shine.
Mm.
Saboda haka in ka duba Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan lokaci, kuma sai ya faɗi muhimmancin lokacin.
Na'am. Mm.
Ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun.
Mm. Wal hisab. Mm.
Allah ya sanya rana mai haske, haka wata tana da haske. Lita'lamu, yayi haka ne don kusan alhisab, lissafi lokaci.
Na'am.
Ku lissafin lokaci, ƙasar rayuwa, ƙasar lokaci, zan yi kaza, zan yi kaza a rana kaza, zan yi kaza. Shi yasa da aka cikin suratul baqara da aka tambayi manzon Allah, Allah yake ce yas'alunaka anil ahilla, za su yi ta tambayanka akan wato watannin nan.
Mm.
Ka ce qul hiya mawaqitu linnas, ka ce lokuta ne wa mutane.
Nas.
Wal Hajj, sai ya ware cikin wato amfanin lokuta din, akwai lokutan da aka ware don waɗansu ibadu.
Mm.
Sai ya ce wal hajji, da aikin hajji, saboda aikin hajji yana da lokaci.
Yana lokaci.
Alhajju ashhurun ma'lumat.
Ashhuru ma'lumat.
Kenan kaga wannan zai ja mu muna shigowa akan abin da muke son mu tattauna a kai na wannan wata da lokaci da yake cikin wannan wata din.
Mm. Na'am.
Kenan gaba ɗaya rayuwar mutum lokaci ne, wanda wannan da mai hankali da kowa ma ya san lokaci shine komai.
Mm.
In ka ga mutum ya yi abu, to za a ce ya yi amfani da lokacinsa, wanda shine a wani yaren za a ce dama, mutum ya yi amfani da dama da Allah ya bashi.
Mm. Mm. Da damansa.
Da shi sanya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata sahih Bukhari, hadis Abdullah bin Abbas yake cewa ni'matan
Bunun fihi ma kathirun minan nas.
maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh.
Wal farag.
Yace akwai ni'ima guda biyu wanda an yaudari mutane da yawa, ko mutane sun yaudari kawunansu da yawa wajen wato wofintar da waɗannan lokutan, ba sa amfanuwa da su.
Mm.
Wanne ne wannan damar guda biyu da Allah yake, ko kuma annaban Allah yake faɗa mutane sun yi watsi da su, wadda ba su ci ribansu ba? Ce as-siha, lafiya, da kuma farag, dama. Wanda akwai hadisin da ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Abbas, ya zo kuma mursal na Amr ibn Maimun, wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak, hakan nan Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman a hadis Abdullahi bin Abbas, wanda Imam Ahmad da Imam Abdullahi bin Mubarak sun fitar da shi a Zuhud,
Mm.
a athar wato na mursal na Amr ibn Maimun, cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya masa wasiya, ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, wanda Imam al-Albani ya inganta hadisin a Jami'us Saghir wa Ziyadati.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin guda biyar.
Salam. Kafin biyar.
Sai ya ce hayatu qabla mautik, rayuwarka nan ka ribace shi kafin mutuwa, saboda in mutuwa ta zo la yanfa'u shay'an.
La yanfa.
Shi yasa kafin mu karasa, annabin Allah a wani hadisin cikin sunan na Imam Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Umar, yake cewa Allah yakan karɓi tuban mutum matuƙar bai kai gargara ba.
Mm.
Da Allah yake faɗa cikin Alkur'ani cikin suratul Nisa, walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an.
Hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an.
Kaga ana maka magana ne akan lokaci. Wanda can cikin suratu Ibrahim, wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib, najib da'wataka wa nattabi ar-rusul.
Akhirna. A ƙara musu lokaci kenan. Ya salam.
Su ce bayan an ga azaba sun ga cewa babu abin da sai kaɗan jinkirta ma ɗan lokaci kaɗan, za mu amsa, za mu yi ayyuka na gari.
Safar.
Kaga sun yi me?
Mm.
Sun yi wasa da lokacinsu da damar da Allah ya ba su. In ka dubi mulkin da Fir'auna ya yi, ai dama Allah ya bashi, da ya wasai da damar, da ya zo mutuwa me ya ce?
Ƙwarai. Mm.
Falamma adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il wa ana minal muslimin.
قال آمنت أنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل.
Kaga lokacinsa ya sarayar da shi, sai da lokaci ya kure masa ta inda babu Wannan damar da Allah ya bashi ya sarayar da ita, yake ƙoƙarin ya dawo ya ce zai yi. Wanda shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da aka tambaye shi ayyu sadaqati afdal, wani sadaka ne yafi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace anta tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'malu al-ghina wa takhsha al-faqr ولا تهمل حتى إذا بلغت الحلقوم تقول لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان.
Lokacin ya ƙare kenan.
Lokaci ya ƙare. Yace da aka tambaye shi wace sadaka yafi lada a gurin Allah subhanahu wataala, ka yi sadaka a lokacin da kake ƙoshin lafiya, kana son dukiyarka, kana gudun talauci, shine sahi shahi, kana da lafiya, kana kuma matuƙar son dukiyar, kana rowan dukiyar. Kar ka jinkirta har sai ya zo nan kana dab da mutuwa ka ce to gidaje na kaza na bawa ne, kaza na bawa ne, waqad kana li fulan, ya kamata tuntuni a ce ka bashi. Kaga wannan duk yana mana bayani akan me?
Akan muhimmancin lokaci.
Muhimmancin lokaci. To gaba ɗaya idan muka duba
Ya salam.
cikin hikiman Allah akwai abubuwan da yake fifita su.
Na'am.
In ka dubi duniyar ƙasashe, akwai guraren da Allah ya ware su, ya ce wannan gurare suna da alfarma.
Suna wannan wuri kenan.
Na wuri. In ka dubi mutane, akwai mutanen da Allah ya ware su ya ce suna da albarka.
Ƙwarai.
Haka in ka zo cikin lokuta, akwai lokutan da Allah ya ware ya ce waɗannan lokuta suna da albarka, suna da muhimmanci.
Suna da albarka.
To me yasa Allah yake mana haka?
Ya salam.
Wanda wannan shine asalin muhimmancin wato tattauna wannan maudu'i a daidai wannan lokaci da muke ciki.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wanda kenan idan Allah ya ware wuri ya ce yana da albarka, yana da alfarma, to yana son in ka je gurin ka ribaci gurin da me?
Mm.
Da yawan ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda akwai ninkin ninkin abin da yake bayarwa a gurin wanda in ba a gurin ka yi ba.
Eh.
Wato in aka ce kayi a nan gurin, to ba yana da ninkin a ce kayi shi a wani wuri. Misali guda, mu ɗauki masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga guri ne.
Mm.
Annabin Allah ya ce salatun, hadisi ne tabbatacce Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira. Annabin Allah ya ce salatun fi masjidi hadha afdal aw khair min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Sallah a masallaci na guda ɗaya ya fi sallah 1000 a wani gurin da ba masallaci na ba. Sallah 1000 wata nawa ne ko shekara nawa ne? In ka ce za ka yi lissafi ga masu sauraro da kallo, ka je ka zauna ka yi lissafi sallah kamar yadda mutane suke ta lissafin khairu min alfi shahar.
Eh. Ka yi lissafi ba. Eh. Khairu min alf shahr.
A ce alfi shahar shekara 84 da watanni.
Na'am. Mm.
To ya ce salatun fi masjidi hadha khairun aw afdal min alfi salatin.
Ya salam.
Sallah 1000 watanni nawa zaka cinye ko shekara nawa zaka cinye a ce ka yi sallah 1000.
Mm. Kafin ka yi ta.
Ce sallah guda ɗaya a masallaci na ɗin nan ya fi sallah 1000.
Mm.
Kaga rahama ce ga al'umma.
Ƙwarai.
Wato abinda rayuwarka ba za ta kai ba, ayyukanka sai su kai ka. Saboda haka a nan gurin kaga wannan guri amfanin da zaka mora in ka je Madina shine ka yi mai ka tuna wannan gurin nan Allah ya masa albarka, yadda zaka ribaci albarkan gurin ka yi ayyuka na gari a gurin.
Mm. Ka ci amfani. Mm.
Kamar yadda yake akasi, in ka saba wa Allah a gurin, to azaba ɗin za a girmama shi.
Ta fi tsanani.
Ba a ce za a ninka, ninki wajen girmansa, ba ninki wajen adadi ba.
Mm.
Saboda ƙauli ma abin nan cewa ba a ninka azaba ga adadi sai girma. Saboda faɗin Allah, man amila man ja'a bil hasani falahu ashru amsalha man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha.
Lahu ashru amthaliha illa mithluha.
Sai dai wajen girman, misali idan mutum zai yi laifi a wani guri ba Madina ba ko Makka ba, misali laifinsa girmansa kamar wannan waya ɗin, in yayi a Makka kuma sai a ce kamar talabijin.
Mm.
Kaga girman su ba ɗaya ba ne wajen girma saboda me guri.
Na'am.
To haka idan aka zo wajen lokaci.
Na'am. To malam, ina ganin a nan za ka ga wani lokaci musamman ma a cikin wannan wata mai albarka mutum yana da ayyukan sai na sana'a da sauransu.
Na.
To wani lokaci ya yi ƙoƙari ya saisaita tsakaninsu, ya samu ya yi abubuwan aikin alkhairi, ko kuma wani lokaci wani yana ganin cewa ai aikin nan da nike shi ma na halali na ne nike, halali na nake nema, don haka idan na kyautata niyya kaman ibada nake yi, to ko shi na yi shi ma ya wadatar. To ya kamata a ce mutum ya yi gwama tsakanin aikin shi da yake yi na sana'a haka da kuma sauran ibadun da ya kamata a ce ya mai da hankali a kansu a cikin wannan wata mai albarka.
Wato kana nufin, wato inda tambayar bata fito ba, kana nufin wato ya tsaya akan sana'arsa ya yi watsi da sauran ibadu, ko kuma kana nufin a nan ya yi amfani da sana'ar yana yi kuma ya ba da hankali akan ibada?
Mm. Na'am. Aiwa, kuma yana yi. Na'am.
La shakka wannan shine abin da wanda idan muka dubi Alkur'ani haka ya faɗi.
Mm. Na'am.
Allah subhanahu wataala ce fi buyutin azina Allahu an turfa, gidajen da Allah ya yi umarni a gina su, a ɗaga su, Allah yana son su kenan. Azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu, ana ambato kuma ya umarni a ambaci sunayensa, a ambaci Allah a cikinsu.
Wa yuzkar fiha ismuhu. Mm. Na'am.
Bil ghuduwi wal asal, safiya da maraice. Sai ce rijalu, wa'ansu irin mazaje, ba ana nufin namiji ba, wato mazaje ana nufin mutumin da tsayayye ko mace ce a nan za ta ɗauki wannan kalma ɗin, amma an yi mai abin da ake ce at-taghlib, an gallaba janibin rijal sai aka ce rijal, ba a ce zukur ba, saboda zukur shine namiji, amma an ce rijal mazaje,
La. Mm. Eh. Na'am. Mm. Rijal. Mm. Na'am. Kenan ba kowane zakar ba ne rajul.
yawa ba kowane zakar ba ne rajul, masha Allah.
Eh.
Saboda ka a nan Allah sai ce rijalun, sai ce la tulhihim tijara, kasuwanci bayya shagaltar da su, tijaratun wala bai'un, haka ciniki saye da sayarwansu, an zikrillahi wa iqamis sala, akan tsaye da sallah da kuma ambaton Allah.
Mm. Na'am. Mm. Dhikrillah. Mm.
Kenan a nan idan misali kana da sana'arka, shi ma kana aikin alkhairi, to ka haɗa cewa aikin alkhairin kar ya hana ka kula da sallah, kula da ambaton Allah, kula da ayyukan alkhairi wa'anda ba wannan ba. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati ce fas'au ila dhikrillah.
Yawm al-jum'ah fas'au ila dhikrillah.
Ya ku waɗanda suka yi imani, in aka kira sallah ranar juma'a to ku tafi zuwa ga sallah, ku tsare da komai, ku tafi zuwa ga sallah. Fas'au ila dhikrillah wa dharul bay, ku bar cinikayya. Kaga yana magana akan abin da rai yake so ya ɗan faru da shi, kuma shaiɗan yakan shigo a wannan lokaci.
Sai
Zaka ga daidai lokacin da wata ibada za ta tsaya, lokacin masu ciniki suke zuwa.
suke zuwa.
Lokacin daidai lokacin zaka ga mutane sun fi zuwa suna sayan kayanka.
Sai ce bari in gama da wannan dai sai in je in yi sallah, wataƙila ko in samu raka ɗaya ko biyu, lokaci ma rasa.
Yawwa, kawai ma sai ya ce kai to ai ma sallan ma lokaci mu wassa, in ma ban samu jam'in farko ba zan samu na biyu.
Eh, muwassa. Eh, zan samu na biyu.
To ya kai ɗan kasuwa, ba ɗan kasuwa, ma'aikacin ofis, ya kai wannan ɗan lokaci duk iya sallarka, duk iya ibadarka ba za ka wuce minti 20 ba.
Ƙwarai. Ai minti 20 ma Mm.
Duk tsawon sallar misali, in dai salloli na wajibi ne, ba za ka wuce minti 20 ba.
Mm.
Ka yi sallar, ka yi zikiri da ake buƙata. So Allah bai hana ka ba, ya ce kawai wannan lokaci ku bar kasuwancin, ku je ku ambaci Allah, ku tafi sallah. Fas'au ila zikrillah wa dharul bay zalikum khairul lakum in kuntum. Hakan yin hakan yafi muku alkhairi idan fa kun sani. Sani wanda yake ya san cewa duniyar nan dan lokaci ne, kawai za ka yi shuka ne a nan ka girbe ranar tashin alkiyama. Sai ya ce ba shi kenan in kuka je ku ta ibada ba. Ce fa idza qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun.
Mm. Fantashiru fil ard.
Saboda haka kenan mutum ya haɗa guda biyu, ya ribaci aikinsa da yake yi, ya kuma ribaci wato abin da ya shafi ibada, hakkin Allah a kansa. Saboda haka ba uzuri ba ne ka ce zan shagala saboda nima ai aikin alkhairi nake yi. La, kamar yadda za mu yi tambihi a nan, wato shi lokaci kansa, ayyuka a cikin lokutan suna fifintan juna.
Na'am. Bismillah mana. Mm.
Zai iya yiwuwa kana kasuwancin kana aikin alkhairi, to akwai lokacin da wato aikin kasuwanci, aikin alkhairin ya fi muhimmanci sama da lokacin da misali bukatan mutane ba sosai ba. Misali Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani suratul Hadid yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu daraja.
Man anfaqa min qabli qatal. Mm. Min alladhina anfaqu
Kaga min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
min ba'du wa qatalu.
Zai iya ka yi aikin alkhairi, ni ma in yi aikin alkhairi, amma lokacin da na yi aikin alkhairin, lokacin ake bukatan irin wannan aikin sama da lokacin da kai kai.
Kai da ka zo kai ba cikin wannan lokacin ba za mu zama ɗaya ba.
Ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka ciyar suka yi jihadi kafin a buɗe Makka, wahalar da suka sha, ladansu ya ninka waɗanda suka yi irin wannan aikin bayan an buɗe Makka. Wanda wannan shi ke tafiya har yau. Ba zai yiwu ka yi aiki ka samu ladan da sahabi ya yi ba. Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id Al-Khudri, annabin Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban
Ya ilahi.
fi sabilillahi ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Dan me? Lokaci. Wannan duk yana mana bayanin muhimmancin lokacin da za ka yi wata ibada.
To malam, ina ganin wannan shi zai kama ga mu duba yaya su magabata suka yi amfani, suke amfani da lokutansu har suke ribatar wannan wata mai albarka.
Na'am.
Kamar halkan mu ta farko dai mun yi magana bitahdidi a cikin abin da ya shafi karatun Alkur'ani.
Na'am.
To ya malam, bari mu duba su magabata ya suke kula da lokacinsu saboda mu yi koyi da su.
La shakka, kamar yadda na faɗa, kowa a lokacinsu yakan yi amfani da damar da yake da ita. Misali idan muka ɗauko, mu ɗauki Abu Huraira radiyallahu an, athar ya zo cikin Sahih Bukhari daga Uthman, Abu Uthman an-Nahdi, Abdurrahman bin Malko Mulko Mil, yake cewa na karɓi bakoncin Abu Huraira da shi da matarsa da yaron da yake musu aiki.
Na'am. Na'am.
Sai suka kasa dare kashi uku. Abu Huraira misali shine kashin farko zai yi ibada.
Na'am.
In ya gama ya gaji sai ya tada wato iyalinsa, ita kuma ta yi zuwa kashi na biyu ya ƙare.
Na biyu.
In ta gaji, Abu Huraira ta tashi ya tada mai masu aiki, shi kuma ya ƙarasa. Ta inda daren gaba ɗayansa ba sa me, ba sa bacci.
Assalam. Ba sa rasa.
Ya ce tsawon sati guda na karɓi bakoncinsu haka suke ribatan lokacinsu. Wanda asar ya zo daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ba abin da nake bakin ciki a kansa a rayuwata, a ce rana ya fito ya faɗi, rayuwana wani abu na yankinsa ya tafi, ban ƙaru da komai na aikin alkhairi ba, ba abin da nake bakin cikin asararsa irin wannan. Haka Alhassan al-Basri yake cewa na riski mutane, wato yana nufin sahabai, na ga yadda suke kulawa da lokaci, suke bashi muhimmanci sama da yadda ku yau, kaga tabi'i ne, yadda ku yau kuke kulawa da dinar ɗinku da danar ɗinku, yadda kuke kulawa da kasuwancinku da kuɗinku da iyalanku da ayyukanku, su kuma lokacinsu su ga cewa bai wuce musu hakan nan suka yi asararsu ba.
Wannan lokacin da ma ba abubuwan da suke ɗauke mutane hankali fa.
Gaskiya ne
Kuma a lokacin yake faɗin wannan magana. Ya ina ga an zo wannan zamani namu ga suna abubuwa barkatai wanda suke ɗauke ma hankali.
wannan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda haka la shakka lokaci ga magabata wato ba sa wasa da shi, musamman kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da aka ce an ware shi don wani abu, Allah ya faɗi muhimmancinsa, to za ka ga yanayin ibada da suke yi a lokacin don su ribaci wannan ya zamana kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ramadanun ila Ramadan kaffaratun lima bainahum.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Daga azumi zuwa azumi kaffara ne. Menene za mu ga har yanzu akan muhimmancin lokaci da su magabata suke kula da shi? Ranar Juma'a hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man raha, hadisin Abi Hurairah, man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Wanda ya tafi farkon lokaci kaman wanda ya yi sadakar raƙumi ne gaba ɗaya. Wa man raha fi sa'ati thaniya.
To malam, ina kafin mu je ƙarashin wanda zai ba da zai samu abun da ya ƙasa da raƙumi, bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo, saboda musamman ma ranar Juma'a ne yana da muhimmanci sosai.
Tayyib. To
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, kar ku yi nisa, sai mun dawo.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
Hamayya domin shi ba.
Masu kallon Africa TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna muku lale marhabin da zuwan watan Ramadana mai albarka.
Ku zabura da ƙarfi sannan ku zunguri burki ku yada zango a tashar mu ta Africa TV 3 domin fafatawa a fagen gasar musabakar Ramadan don ƙaruwar lahirarku da duniya.
Mun tanadar muku da gingima-gingiman kyaututtuka masu ƙayatarwa ga waɗanda suka yi nasarar lashe wannan gasa.
Kyaututtukan su ne kamar haka, tun daga na 10 har zuwa na 6, kowa yana da wato kyautar dalar Amurka 100-100 ga duk wanda ya nasara.
Wato wanda ya na biyar, wanda zai samu zunzurutun kuɗi har dala 200 na Amurka.
Wanda ya taka mataki na huɗu zai samu dalar Amurka 300 a matsayin kyauta.
Sai wanda ya nasarar zuwa na uku a wannan gasa zai dafe zunzurutun kuɗi har dala 400 na Amurka.
Wanda ya samu mataki na biyu zai cika aljihunsa da zunzurutun kuɗi dalar Amurka har 600.
Turƙa shi, yau ake gobe sai labari. Babban goro sai magogin ƙarfe, idan ana dara fidda uwa ake.
Gwarzo ko kuma zakaran gwajin dafi na wannan wato musabaka shine wanda ya yi nasarar yin tattaki ya taka matakin farko a wannan gasa. Wato zai samu tsabar kyauta ya kuma cika jakarsa da tsabar kuɗi har dalar Amurka 1,000.
Musabakar za ta riƙa zuwa muku ne a kullum da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku kasance da Ustaz Adam Sale Shekarau, wanda shine malamin da zai riƙa gabatar muku da wannan musabaka. Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Allah ya ba mai rabo sa'a. Amin.
Amin.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci. Ga waɗanda suka zauna gaban akwatin talabijin shi yanzu, muna marhabin da ku a cikin shirin majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. A yau muna tattauna lokacinmu a watan Ramadan, amfaninsa da kuma wani hanyoyi kamata bi saboda mu ribanci 'yan kwanakin da suka rage mana a cikin wannan wata mai albarka. Malam, muna sake marhabin da kai.
Masha Allah.
Malam, kafin mu tafi kana magana akan mahimmancin zuwa masallacin Juma'a ga wanda ya je a cikin lokaci ko in ce sa'a ta farko kamar ya ba da raƙumi za a ci sadaka raƙumi a lada.
Na'am. Sadaka. Na'am. Tayyib.
Na'am malam.
To muna ƙoƙarin mu kawo irin yadda magabata suke in sun ji abu suke gawa su ga cewa sun ribace shi.
Mm. Eh. Na'am.
Annabin Allah da ya faɗi hadisin ya ce wanda ya tafi a sa'a na biyu kuma kamar wanda ya kyautan wato yanka saniya ya raba ta fi sabilillahi. Wanda ya tafi sa'a na uku kamar wanda ya yanka rago wato wanda yake mai ƙaho ya yi sadakarsa gaba ɗaya. Wanda ya tafi a sa'a na huɗu kamar wanda ya yanka zakara ne ya yi sadakarsa. Wanda ya tafi a sa'a na biyar shine na ƙarshe, shine wanda daga shi sai wanda suka faɗi jarabawa.
Na'am. Mm. Aiwa.
To shine wanda ya kamar ya samu ƙwayin kaza ya yi kyauta da shi.
Salam.
To jin wannan in ka dubi a lokacin juma'a sahabai sukan ce ma kunna na tagadda wala naqilu illa ba'da juma'a.
Mm.
Mun kasance ba mu cin abincin wato safe kamar karyawa don gada wato kusan kamar abinci ne da suke ci na safe.
Na'am. Mm.
Kuma ba ma yin ƙailula wanda da sukan yi ƙailula su huta kafin azahar. Ce duk wannan abubuwan mukan ajiye su ranar juma'a saboda za mu tafi. A riwayan Imamu Muslim hadisin Jabir, ba mu fitar da dabbobinmu zuwa kiwo, wanda da a adatan bafulata ne da yake zama a ƙauye ya sani, yakan fitar da dabbobinsa ne tun safe Wato kaman ƙarfe 9, 10 ya fitar da su.
Na'am. Mhm.
Yace duk waɗannan abubuwan mukan ajiye su, mu yi gaugawan tafiya masallacin juma'a, mu ajiye duk wani abu mu tafi saboda kwaɗayin samun wannan, kuma mu shiga fayil ɗin mala'iku wadda sukan ɗauki kowa yadda ya zo sukan shigar da shi a rajistansu a wannan rana.
Ya salam. To malam, ina bari kafin mu ci gaba muna da wani akan layi.
Na.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke tare da mu?
Aiwa, na wuni.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Ina gajiya.
Ba gaji, alhamdulillah.
Asma'u ce daga Makka.
Wa?
Alhamdulillah, sanni azumi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sannu sannu dai.
Wace ce daga ina kuma?
Malam. Ila Asma ce daga Makka, Asma'u daga Makka.
To malama Asma, Asma ne ko Asma? Bismillah malama Asma.
Tana yawan fatawa, tana yawan fatawa.
Iwa, sannan ku dai, sannan ku ina gaida malam.
Eh. To yana jinki.
Sannan. Iwa, tambayoyi ne gare ni.
To bismillah.
A wannan na iwa, da an sallah ne, to kuma bayan na salamce sai na ga wannan.
To ina layin ta ma yana da matsala haka, idan ta samu dama za ta iya sake kira. Na'am malam.
To wannan duk yana gwada mana irin yadda magabata suke ƙoƙari wajen ganin duk wata dama da suka samu sun ribace ta.
To malam, a nan hadisin da ka ce a sa'a ta farkon lokaci wani zai iya tambaya ce daidai wani lokaci ne wannan sa'a ta farko take fara ta zuwa juma'a ɗin idan muka kesa da lokacin mu na yanzu.
To wannan idan aka dubi yadda hadisin ya zo daga zawali, don rawah yana farawa ne daga zawali, wato da zarar rana ta yi zawali.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Waɗansu sukan ce tun ma daga asubahi abin nan, amma lokacin a nan yana nuna rawah, arrawah bil ghudu, abin nan rawah yana farawa ne bayan zawalin rana.
Bayan zawal.
To wannan shine kaulin da malamai suke masu bayani akan lokacin juma'a suke cewa yakan fara ne daga lokacin zawali, lokacin da rana ta gote daga sama, to daga lokacin ke farawa.
Mm. Na'am.
To amma ya ake rarraba su, almuhim mutum dai ya zama ya yi sha'awar tsakanin daga wannan lokacin ne zuwa lokacin da liman zai shigo, su ne sa'ad ɗin.
Eh. So a nan ma na'am. A nan za ga mafi yawan wanda suke hasara irin wannan lokuta za ga wanda suke kusa da masallaci. Saboda zai shi ai ni ina kusa ne, ina wanka na sa riga shi kenan zan kai. Za ga mafi yawanci masu samun wannan lada wanda suke nesa saboda suna tsoron kar su yi latti.
To la shakka wannan haka yake.
Mm.
Wato akwai abin da ake ce daga cikin abin da ke sarayar da lokacin mutum a taswif.
Mm. Na'am.
Wato mutum ya ce ai yanzu zan yi, wanda shine abin da ya tabbata a Bukhari na Muslim, kissan Ka'ab ibn Malik da Hilal bin Umayya da Murara bin Rabi, wadda ba su fita yaƙin Tabuka ba.
Na'am. Mm.
Me ya sa ba su fita ba?
Mm.
Idan ka dubi Ka'ab bin Malik da yake bayanin halin da ya samu kansa, ya ce tun da yake bai taɓa samun dama irin da ya samu a daidai wannan lokaci ba, bai taɓa haɗa abin hawa guda biyu ba irin wannan lokaci.
Mm.
Amma me yasa lokacin da annabin Allah ke bayani ai shirya, a shirya, a shirya, ce ai ni yanzu ina so kawai yanzu yanzu nan zan je in fito.
Kawai zan wuce. Ya salam.
Ce mutane suna nan kowa wadda bai da shi, ka san ka baka da shi zaka yi ta me, ta har haɗawa har haɗawa.
Mm. Ƙwarai za ka yi ta nema.
Shi yana ganin ga sunan jahis, lokacin da ya tashi kawai aka ce za a fita, za mu fita.
Eh. Zai ɗauka sai fita.
Ya ce ina nan ina ta taswif, aka shirya rana ɗaya saura kwana biyu, kwana ɗaya, ranan da za a tafi ina cewa ahab in ma suka tafi zan kawo musu a hanya.
Ya salam.
Har aka tafi, har aka isa Tabuka, yana nan Allah bai kaddara fita ba, amma dama yana da ita, kamar yadda wannan da yake kusa da masallaci, wanda la shakka wani lokaci kila yanayi ne na limami, ya ce ka liman nan yana jan karatu, so daga barin dan jira.
Yana da ita. Mm. Eh.
Almuhim
To malam, bari mu karɓi wani kan layi kafin mu dawo kan yanayin liman.
na
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kuna kalau Malam Sani?
Lafiya lau alhamdulillah, wa ke magana?
Wa alaikum salam. Aisha daga Saudiya.
To Malama Aisha, ki kashe akwatin talabijin ɗin ko ki rage sautin sa ki saurare mu ta waya.
طيب إن شاء الله.
Bismillah. Ki saurare mu ta waya Malama Aisha.
Eh. Ina ƙalau Malam Sani.
Bismillah.
Ina jin ku. Ina ganin?
Lafiya lau, ba za ki ji mu da kyau ba sai kin saurare mu ta waya. Mu ma mu ji ki da kyau a nan. Ki rage akwatin talabijin ɗinki.
Ina muku daga
Na'am.
Eh.
To Malama Aisha, muna ba ta haƙuri saboda yanayin haka ba zai iya samu ji ta yadda ya kamata a cikin studio ba.
Eh ma.
Yawa masu kallo da sauraro, idan kuka kira ku rage akwatin talabijin ɗinku, ta nan ne za ka ji mu kai tsaye, mu ma za mu ji ka kai tsaye. Amma idan za ka saurari akwatin talabijin, tambayan ko kuma ba za mu ji ka yadda ya kamata ba. Na'am malam, ka ce wani lokaci yanayin liman ne ke sa mutane su makara.
To gaskiya wato wani lokaci akwai yanayi na liman, ƙila yana jan sallah sama da yadda ya kamata, sai ya sa wani ya ce to koma na tashi tunda kusa da masallaci nake zan riske shi, tunda kila bakare zai ja ko kaza zai ja.
Na'am.
Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, a hadisin Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri yake cewa wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah.
Na'am. To malam, kafin mu ji abin da ya ce bari mu karɓi wani kallaye.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa ke tare da mu?
Ina wuni? Ummu Rushida daga Najeriya.
Lafiya lau wallahi. Wa?
Ummu Rushida daga Najeriya.
To Ummu Yusra, muna marhabin dake. Bismillah.
Ya gajiya, ya azumi?
To wallahi alhamdulillah, an gode Allah.
Ina ta neman ku tun ba yau ba wallahi malam, ina da tambaya ne, ina da wani matsala yana damuna.
To alhamdulillah, yanzu kin samu, bismillah.
Wallahi malam, ina da larura ne, ina yawan yin hutu. Ina yawan yin hutu ne, wani lokaci sai kafin gama alwala ma alwalan ya warware. To kuma yanzu sai aka ce mini akan irin yin sallah a hakan nan. To kamar yanzu lokacin yin nafilolin nan. To yanzu tun da raka'a biyu a yi sallama ne, to yanzu ya zan rinƙa yi?
To wannan ita ce tambayar taki ko?
To yanzu shine nake tambaya yanzu, sai a yin ƙarin bayani ya zan yi irin aikin ibada na.
To za ki ji bayani a wajen malam insha Allah.
Akwai tambaya na biyu kuma.
Bismillah.
Malam, kamar mutum
To ina ganin
da hakan nan in mutum zai koma akwai wani abun da shari'a ya tanadar masa yayi ne kafin ya shiga gida?
sake maimaita tambayar taki saboda layin ya ɗan
Kamar in mutum ya yi gida, akwai abun da shari'a ya tanadar masa ne ya ɗan yi kafin ya koma gidan ko dai?
To ba matsala, za ki ji bayani insha Allah.
A sha ruwa lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, shukran. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina layin nasa ya yanke. Na'am malam. Ina ganin bari mu ƙarasa wannan bayanin sai mu dawo kan tambayar Ummu Yusra.
Tayyib.
A gurguje.
Da ya zo ya ce wa annabin Allah, ya annabin Allah, nakan rasa sallah saboda limaminmu.
Na'am.
Ya ce me yasa? Ya ce yakan ja sallah sai na ƙara bacci saboda na san duk lokacin da na tashi zan iya riskansa. To wannan sai ya sa ina rasa sallah ɗin.
Na'am.
Uqbah ibn Amr wato Abu Mas'ud al-Badri al-Ansari ya ce bai taɓa ganin annabin Allah ya yi huɗu ba ya ɓata rai irin wannan ɓacin rai da ya yi ba. Ce inna minkum yani munaffirun, a cikin ku akwai masu koran mutane daga alkhairi.
Astaghfirullah.
Annabin Allah ya fusata tsananin fusata. Saboda haka kenan ana bukatan cewa na ɗaya mutum ya yi tawassut, limami ko misali huɗuban da zai yi da kuma sallar da zai ja mutane ya yi ta yadda za ta ja hankalin mutane. Ɗan adam yau kamar yadda muka faɗa muna cikin gaggawa ne rayuwar tamu.
Ƙwarai kuwa. Musamman ma yanzu zamaninmu ne yanzu malam.
Yauwa za ga mutum duk lokacinsa kawai yana abin nan. Saboda haka la shakka akwai wadda yake kusa yana da kasala, kamar yadda muka ɗauko wannan kissa ta su Ka'ab bin Malik.
Na'am.
Dama takan sa mutum ya sarayar da dama.
Saboda su a nan lokacin da suke da yake da wannan damar da da bayi da ita, a nan ne kuma ya sarar da daman ya fita yaƙin Tabuka, da yake cewa in akwai wani abin da ya bakin ciki, to wannan yaƙin da ya rasa yana cikin abubuwan da ya bakin cikin su. Kuma ya faɗa wa annabin Allah gaskiya. Annabin Allah da ya tambaye shi me yasa baka fita ba, Ce annabin Allah, wallahi da a gaban wani na zauna ba kai ba, Allah ya bani iya magana, iya zance, wallahi da ina ganin hanyoyi da yawa da zan gamsar da shi ya yadda cewa ina da uzuri.
Sai ga dalili. Zai iya fitar da kansa.
Amma na tabbatar in yau na maka ƙarya Allah ya fallashe ni, nan gaba za ka yi fushi har abada, ba za ka yadda da ni ba. In ko na faɗa maka gaskiya yanzu ka ji fushi, to ina fatan Allah nan gaba zai bayyana maka gaskiya na ka yadda da ni har abada kuma.
Allahu akbar.
Saboda ka na fifita ka yi fushi yanzu ka yadda da ni nan gaba. Ya faɗa masa gaskiya.
Ya salam.
Saboda haka kaga kenan akwai hadisi da ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab. Akwai wani mutum da yake can gefen Madina, can nesa da masallacin annabin Allah, kullum cikin zafi, ka san dai Sahara, haka zai tako a kafarsa, sallah ba za ta wuce shi ba. Har muka taru muka yi ta damuwa, muka ce kai ka sai abin hawa mana, ba ka sai ko jaki ka dinga riƙe wannan ba. Ya ce ba na so. Ce ina a ce gidana na haɗe da masallacin annabin Allah. Annabin Allah da ya ji wannan ya ce atharukum, wato tuktabu, yani ladanka ana rubuta maka tsawon takun da kake yi.
Allahu akbar.
Kenan ina gwada maka wanda yake nesa yana da himma.
Yana da himma, eh.
Haka Banu Salima, hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, hadisin Anas, sun so su taso daga unguwansu su dawo jikin masallacin manzon Allah.
Na'am.
Annabin Allah ya ce a'a, ku zauna a can inda kuke. Kenan kaga himman su daga Banu Salima can inda Masjidul Qiblatain da ake faɗa yau in ka je Madina, can Masjidul Qiblatain da ake faɗa can ne Banu Salima. Daga can suke tasowa su zo masallacin annabin Allah a kafa, su halarci sallah, su riski sallah da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya salam. To malam, saboda lura da yanayin lokaci, bari mu ga a ƙarshe bari mu duba amfani da lokaci wannan na cikin Ramadan ɗin a cikin minti 2 haka, sai mu duba tambayoyin da muke da su, sai mu ƙarashe da su.
Na'am. To la shakka kamar yadda muka ɗauko cewa Allah yakan ware wani lokaci ya sa shi yana da albarka.
Na'am.
Ga Ramadan. Na ɗaya, annabin Allah ya kwaɗaitar da ayyukan alkhairi a ciki, wanda lokaci ne ƙayyadajje kuma zai zo ya fice. Wanda annabin Allah saboda muhimmancinsa ya ce raghima anfu, hadisin da ya zo cikin sunan na Imamu Tirmidhi.
Na'am.
Hancin mutum ya turmusa da ƙasa, wato hasaransa ya kai asara a ce Ramadan ta shigo ta same shi ta fita ba a gafarta masa ba. Wanda a kullum, a kullum kowane dare akwai mai shela, mai kira, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai son aikin alkhairi a wannan wata fa ka fuskanto aikin watan alkhairi ne, wata ne da ake ninninka ayyukan alkhairi, ka fuskanto kai aikin alkhairi. Ya baghi sharri aqsir, ya kai mai son sharri ko mai aikata laifi ka rage laifinka. Wannan ba lokaci ne na wannan wata ba. Shi yasa babu wanda ya kai asara a ce bai ribaci wannan wata da kofofin alkhairi masu yawa ba. Kuma mun faɗa a can farko, kowa ya duba ya ga kofofin aljannan nan Allah, annabin Allah ya bayyana, akwai kofan sallah, akwai kofan zakka, akwai kofan azumi, akwai ƙofa bayan aikin wajibi muke faɗi. Akwai wanda Allah zai buɗe masa a ɓangaren nafilfili. Misali shi a wajen sallah baya taɓa gajiyawa, in za a kwana ana sallah jinsa yake yi kaman yanzu ya fara sallah.
Allah.
Kaga Allah ya buɗe masa ƙofar yin nafilan sallah, to ya ribace shi a wannan lokaci.
Yin nafiloli da sallah.
Wani Allah ya buɗe masa ƙofar wato aikin alkhairi na sadaka, na kyauta, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Abbas, kana ajwadan nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Fi Ramadan.
Wato mutum ne mai kyauta, ya fi kowa kyauta, amma in Ramadan saboda muhimmancin lokaci yakan ninninka abin da da yake yi kafin a ce azumi, wato yakan ninka ayyukan alkhairi. To ya kai bawan Allah, kamar yadda ka faɗa gabatarwa, mu duba mu gani gobe ne fa za mu cika sati 2 tun da muka shiga watan nan.
Ƙwarai.
Me kai? Kar ka zo duk nadama da zaka ga an kawo alkur'ani, mutane da suke wasa da lokaci. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun.
Zalimi.
Ya Allah, ka fitar da mu, mun yi asarar lokaci, yanzu fa in muka koma ba za mu sake yin wannan ba.
Salam.
Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Shin ba mu rayar da ku Muka ba ku dama da ya kamata ku faɗa ku a cikin wannan daman ku yi amfani da ita ba, sai yanzu da kuka ga cewa babu wata daman kuke cewa a mai da ku. Wallahi wa'annan ayoyi a cikin Alkur'ani idan ka dubi yan wuta suna nadama, wato sun sarai da lokaci da damar da Allah ya ba su.
A sake ɗan ba su dama. To Allah dai ya samu dace kuma ya ba mu ikon amfana da abubuwan da Allah ya hore muna na ibadu a cikin wannan wata mai albarka.
Amin.
Malam, muna da wasu 'yan tambayoyi nan, bari mu amsa su kafin lokacin namu ya ƙare.
Na'am.
Malama Ummu Yusra ce nake daga Najeriya, take cewa tana yawaita hutu.
Na'am.
Ya za ta yi ta yi ibadu a cikin wannan wata mai albarka?
To alhamdulillah, kamar dai ta samu fatawa cewa za ta rinka yin ibada. Wato akwai abin da ake cewa wato wani abu ya auri mutum ya naka hashi, wanda asalin wannan mas'ala ana gina ta ne akan istihaba.
Na'am.
Wanda hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, kissan Fatimatu bintu Abi Hubaysh da Hamnatu bintu Jahsh, wadda suka koka wa annaban Allah jininsu yana ta zuba. Annaban Allah ya ce musu su daidaici lokacin da za su ke jinin al'ada, su tsaye da sallah, su kar su yi sallah, kar su yi azumi, kar miji ya sadu da su. Amma in wannan lokacin wuce, ko da jinin yana zuba, su yi ibada, su yi wanka a rana sau ɗaya, duk sallah su yi alwala.
Su yi ibada.
Ko da jinin na zuba su ci gaba da ibadansu, ba zai hana su ba. To a nan nukɗan da ta yi tambaya a kai shine wannan sallan tarawih misali, kowane lokaci za a yi sallama, kowane lokaci, shin kowanne sai ta yi alwala?
Tarawih, eh.
A'a.
Aiwa.
Ai asali ka'ida addini, ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Min.
Allah bai sanya maku wahala da kunci a cikin addini ba. Wannan sallah ce ana ɗaukanta kaman gaba guda ɗaya, gaba ce guda ɗaya, wanda kenan in aka fara tarawih shine yadda muke cewa gaba ɗaya.
Sai an gama.
Hadisin da ya tabbata Sunan Abi Dawud, hadisin Abi Dhar, man qama ma al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Kaga da a ce ba gaba ɗaya ba ne sallan tarawih, da a ce idan liman yayi raka'a biyu yayi sallama, ai qama ma al Imam. Amma abin da ake nufi har ya kammala sallansa zuwa witiri, in witiri yake karewa, shine zaka samu wannan ladan da aka faɗa. Saboda haka kenan in ta yi alwala tun farkon sallan, insha Allah ta'ala har ta kare, babu wani abu, wannan iskan da yake fita ba sai ta sake alwala ba.
Kenan idan kamar sallolin farillai ne, masalan azuhur, za a ɗau lokaci kafin a dawo la'asar.
Na'am.
To wannan duk za ta iya akwai rata.
Na'am, yawwa, to wannan akwai rata, amma ta yi azahar, nafilan da za ta yi bayan azahar, wa'annan nafilfilin ba sai ta sake musu alwala ba, za ta gina su ta haɗa su da sallan azahar.
Na'am. Za ta. Tamam, Allah ya samu dace. Sai tambayar ta biyu take cewa idan mutum ya gina sabon gida, akwai abin da zai yi ne kafin ya shiga gidan?
Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa du mutumin da ya sauka masauki ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, har ya bar wannan gurin ba abin da zai cutar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo a hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ya ce wanda ya faɗa a rana to babu wani abin da zai cutar da shi. Wani mutum ne ya zo ya koka masa cewa wata kunama ta harbe shi, bai taɓa jin kunamar da ta harbe shi irin wannan ba.
Zafi.
Ya ce da ka faɗi wannan addu'a babu wani abin da zai cutar da kai.
Allah.
Saboda haka a nan wannan nassi ne cewa don da za ka shiga sabon gidanka ka yi wannan addu'a da kai da iyalanka, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Sai kuma umumin hadisin da ya zo, hadisin Abi Umama da ya zo a Sahihu Muslim na karanta Suratul Baqara, da annabin Allah yake cewa iqra'u al-Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasra. Karanta Suratul Baqara albarka ne, barin Baqara asara ne. Wala yastati'uha al-batala, aljanu masu sihiri ba sa iya karo da ita.
Ya salam.
Kuma ya zo cewa gidan da ake karanta Suratul Baqara aljanu sukan guje daga gidan. Kenan ba wai kawai akan a'a, a yawaita karanta shi kenan a gidan.
Nan wani lokaci za ka samu wasu ba sa mai da hankali a irin wannan addu'o'in.
Saboda haka wayannan su ne abubuwan da na'am.
Sai dai wani za su yi walima, wasu ko za su yi dai abubuwan da shari'a ba ta amince da su ba saboda an gina gida.
Eh, ko a je a binne wani abu, ko a ce Qur'ani, ko a abin nan, duk wayannan ga dai abin da ya tabbata.
Eh, eh. Ko a zo a samu wani wuri a yanka saboda wai kare gidan da sauransu da irin wannan abubuwan.
To duk wayannan gaskiya ba wannan dai shine abin da ya tabbata. Kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wanda yake son ya tsira ya samu alkhairi to ya bi abin da annabin Allah ya faɗi.
Uswatun hasana. Na'am. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanan.
Yawa masu kallon da sauraron, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka yi, sannan kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da yi masa bauta a cikin wannan wata mai albarka, ya sa mu ribanci 'yan kwanakin da suka rage muna a cikin wannan wata mai albarka. Yawa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna yi muku marhabin da warhaka, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku sha ruwa lafiya. Wanda suka samu suka kira muna godiya, wanda ba samu suka kira ba suka yi ƙoƙari muna ba su haƙuri saboda yanayin layi. Wanda suka zauna har iya tsawon wannan lokaci na wannan shiri muna godiya, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana. Sai ku biyo mu ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya sake sada mu, inda za mu sake dawo muku a cikin shirin majalisin watan Ramadan da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 4 agogon Makkatul Mukarrama. Daga nan muke cewa kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin